Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. To haƙiƙa an haife ni a unguwar Kabara ta jihar Kano, kuma na tashi a nan ƙarƙashin tarbiyya ta gidanmu, kuma makaranta ta Alƙur'ani wurin Malam Abbas mutumin Magashi, kuma da karatu na makarantar firamare Islamiyya a Ma'ahadiddin ta Sheikh Nasir Kabara, da kuma wato nan zuwa makarantar Aliya ta Shahuci, babbar sakandare ta addinin Musulunci, tare da kuma karɓar karatu na gida da tarbiyya daga mahaifinmu Sheikh Nasir Kabara. Kuma har Allah ya kawo na haɗu da Jami'ar Bayero ta Kano. To kuma ana yin nan, kuma muna ci gaba da karatu na gida a hannunsa, har kuma dai gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara. To an tashi cikin harkoki da dama, musamman abin da muka buɗe ido a kansa harka ce ta koyar ilimi da kuma koyarwa. To na fara koyarwa a makarantar sakandare ta wannan unguwar Gwammaja ta Fityanul Islam, Nahdatul Islam a nan Gwammaja. To daga nan kuma na fara zama mataimakin, kamar vice principal a makarantar Turasul Islam da ke Gwale. To kuma bayan lokaci kaɗan na zama principal nata. To kuma dai a nan muka ci gaba da hidima ta koyarwa. Alhamdulillahi, gwargwadon zama da muka yi da shi malamin namu, Shehu Sheikh Nasir Kabara, na fa'idantu da shi da zama da shi abin da ya shafi harkar karatu. Kuma da dama na fa'idantu da malamai da dama, wasu a nan cikin gida, wasu kuma har daga waje. Misalin kamar daga wajen, daga wanda na amfani da su ƙwarai da gaske, akwai Sayyid Muhammad Alawi Almaliki, mutumin Makka, wannan bawan Allah wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai daga cikinsu Sheikh Hassan Sheikh Alfatih a Shehu Karibullah na ƙasar Sudan. Babu shakka wannan malamai ne wanda na amfani da su ƙwarai ƙwarai da gaske. To kuma tun daga wannan lokaci dai ana cikin wannan hidima har kuma zuwa yanzu, cikin godiyar Allah, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. To alhamdulillahi, babu shakka an sami nasarori da alkhairai iri-iri. Mu kamar da yake ya kamata a sani, babban abin da yake a wannan gida, abin da muka gada, abubuwa ne guda biyu, ko in ce guda uku. In na ce guda biyu ne, na ukun ma yana liƙe da na biyun. Abu na farko, abin da ya shafi harkar yaɗa ilimi na addinin Musulunci. Abu na biyu, wato ƙoƙarin haɗa kan al'umma akan ibada, wanda wannan kuma yana haɗe da tarbiyya, ibada da tarbiyya da kuma ilmantarwa. To wannan shine babban abin da yake aka kafa wannan gida a kansa. To saboda haka babban nasarorin da muke ga Allah ya ba mu mun samu, babu shakka suna da alaƙa da waɗannan. Misali, wato abin da ya shafi makarantu. Makarantu, duk makarantun da aka bar mana su, alhamdulillah sun ci gaba, babu wanda ya ci baya. Akwai makarantu wanda suke sun shafi a nan cikin gidan Ƙadiriya ake yin su, misalin kamar makarantar Darul Hadisi.
Darul Hadisi makaranta ce wadda ake koyar da fannoni na ilimi da kuma abin da ya shafi harkar Larabci. Tana nan wannan makaranta zuwa yau ta ci gaba da kasantuwa cikin taimakon Ubangiji, kuma ɗaliban wannan makaranta a yau su ne malamai, su ne daktoci, su ne professors a wurare, su ne limamai, su ne alƙalai da dama, ba a cikin Najeriya ba har ma wajen Najeriya. To kuma alhamdulillah wannan makaranta har yanzu tana nan. In aka zo ranar Talata, Talata, duk Talata wannan makaranta yanzu tana zama, duk da mun canja mata lokaci, da Asabar ce wata koma Talata da daddare. To sannan kuma akwai karatu na makarantar Darul Hadith wadda ta ƙunshi koyar da ilimin tafsirin Alkur'ani da kuma ilimin hadisi da ilimin sira, wadda ita kuma wannan makaranta tana ba da gudunmuwarta a ranar Alhamis Alhamis. Ita ma malam ya bar mana ita, na ci gaba da wannan karatu, ya bar mana karatun Sahihu Muslim wanda malam ya yi 'yan watanni da fara karatunsa, abin da aka daɗe ana yi a gidan Sahihul Bukhari. To kuma bayan an yi sauka, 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 sauka ta fi wato sama da sauka 50. To kuma sai ya buɗe karatun Sahihu Muslim. Muslim ɗin nan ya fara shi 'yan watanni, ina jin zai kai kamar wata 6, to kuma Allah sai ya karɓe shi. Saboda haka na ci gaba da karatun fassara Sahihu Muslim, mun kammala fassara sa tsawon shekara 16. To bayan nan kuma aka saka Zadul Muslim fi Mattafaqa Alaihi Bukhari wa Muslim, mujalladi 4, shi ma aka sauke shi a cikin kimanin kamar shekara ko 5 ne ko shekara 6. To yanzu muna cikin Attaju Aljami'u lil Ahadithi, Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadisi Rasul sallallahu alaihi wasallama. Yanzu a cikin wani littafi ake. Makaranta ce daga Alhamis sai Alhamis ake yinta da yamma, daga bayan la'asar zuwa wato magriba. Alhamdulillah makaranta ta ci gaba, adadinta ya nunku, ta ciki ta sami karbuwa irin yadda ya kamata. To wasu karatukan kuma a wajen gidan Kadiriya ne, misalin kamar karatun Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake yin sa a gidan sarki, duk da ma shi ma ana yin sa a nan gidan Kadiriya din. Shi ma wanda ya san wannan karatu, karatu ne wanda yake ya ta sama shekara sama da shekara 80, kuma har yanzu alhamdulillah yana nan, shi ma sai abin da ya gaba. Akwai makarantar tafsirin Alkur'ani wadda ake yin ta a nan gidan sarkin Kano, wadda wannan makaranta ina gani ita tana cikin mafi shuhurar makarantu na tafsiri wanda ake yin su a nan garin Kano. To wannan makaranta ita ma tarihinta wanda yake na kusa-kusa ya haura shekara 80. In mun ɗauki dogon tarihinta, yana da alaƙa tun daga wato Shehu Abdullahi bin Fodio har zuwa lokacin shi Malam Umar Malam Kabara, wadda yarsa na Malama ita ma ta ba da wannan gudunmawa na tafsirin, amma a cikin gidan suke yi na mata. To kuma Allah ya sake dawo da ita a lokacin Sheikh Nasir Kabara, wadda dawo wata zuwa hannunsa shine muke magana sama da shekara 80 yanzu. To duk wanda ya san waɗannan makarantu, ya san tarihin yadda suka kafu, in ya gansu yanzu, to babu shakka ya san al'amari ya yi albarka, ya nuna fiye da yadda ake zato. To waɗannan kenan na abin da ya shafi harkar karatu wanda yake na gida, irin yadda aka saba yin sa, irin salansa na al'adarsa na gida. To kuma abin da ya shafi makarantun zamani, su ma ga sunan, tun daga mataki na ibtida'iyya kamar islamiyya, kamar ita Mahadiddin da Turasul Islam, duka ga sunan, su ma Allah ya sa musu albarka. Yanzu ita Turasul Islam an kafa ta a mataki na secondary, babbar secondary, amma yanzu magana da ake yi tana yaye ɗalibai masu takardar NCE, wanda muna sa ran ba da daɗewa ba za ta fara ba da degree course a cikin wannan makaranta. Saboda haka makarantun zamani mun ɗaura sun ci gaba ninke-ninken irin yadda aka kafa su. To kuma abin da ya shafi wato tarbiyya da na faɗa da kuma yaɗa shari'a da ilimtarwa, yanzu muna da abubuwan sun taƙaita a Kano ne, amma yanzu alhamdulillahi muna da cibiyoyi na addinin Musulunci wanda yanzu a mataki na farko muna da ita a Abuja, muna da ita a Gombe, muna da ita a Jigawa.
Wanda waɗannan santoci na musulunci an kafa su domin isar da saƙonni da ilimtarwa a bisa salo na magabata, irin yadda suka yi suka yaye manya-manyan malamai, shehunnai, limamai, alƙalai, jagorori, shugabanni, har ma a fanni na wato ilimin zamani, waɗanda suka fita yanzu suke shugabanci a ɓangarori da dama, wanda ba lallai ilimin addinin kaɗai suka tsaya a kansa ba. To mun kafa waɗannan santoci, waɗannan cibiyoyi don ci gaba da yaɗa wannan tarbiyya wadda take nuna tarbiyya ta musulunci ta asali, wadda take da wato tushen koyarwa wanda za a ɗanɗani abin da muke ce masa al-akhlaqul muhammadiyya, wato tadodi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a sami ilimi na musulunci lafiyayye wanda za a yi kira zuwa musuluncin da wato da hali, ba da harshe kawai ba. Ya zama mutum ya runu, ya ɗabi'antu da irin tarbiyya da ɗabi'a irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yin wannan ya zama shi kansa ma kira ne, ba sai ka ce da mutum ya zo ya zuwa musulunci ba. Alhamdulillah, waɗannan santoci suna nan, muna ta ƙoƙarin ciyar da su gaba, kuma in Allah ya yarda muna fatan su Allah zai sa musu albarka irin yadda aka ga sauran albarkatu. Saboda haka waɗannan amanoni guda biyu, abin da ya shafi harkar koyarwa da tarbiyya da kuma tattaro kan mutane kan ibada, abin da ya shafi gyaran zuciya, wannan shine babbar amanar da wato aka kafa wannan gida na Ƙadiriya a kansa. Kuma alhamdulillah, zuwa yau mune wa Allah godiya, wannan amana tana nan kuma Allah yana sa mata albarka. To kafin na baka wannan amsar, yadda na ba da amsar yaduwar abin da ya shafi harkar ilimi, hatta ita ma kanta harkar ɗariƙar, ita ma a kowane ɓangare ya kamata shi ma na yi ishara a kansa. A ɗariƙar Ƙadiriya, kamar da aka santa a da, wato ɗariƙa ce wadda ta ba da gudunmawarta a cikin Najeriya da kuma wani ɓangare kaɗan daga daulolin Afirka ta Yamma kamar Nijar. Tun lokacin malam babu shakka akwai wannan. To amma yanzu a wannan lokaci da Allah ya ara mana shi, alhamdulillahi, ɗariƙar Ƙadiriya ta yaɗu har zuwa wasu ƙasashen na Afirka ta Yamma, misali ƙasar Cote d'Ivoire. Yanzu muna da muƙaddamai da masallatai da makarantu a wannan ƙasa. Kamar misalin ƙasar Benin, ita ma alhamdulillah wannan albarka ta shiga nan. To kuma har ƙasashe na Turai, yanzu haka a cikin Ingila muna da masallatai wanda ni na je na buɗe su, sun kai kimanin masallatai guda biyar a cikin Ingila da kuma waɗansu ɓangarori nata. Muna da su a ƙasar nan da ake ce mata a cikin Indonesia. A Indonesia shi ma akwai wanda sun zo sun karɓa, kuma alhamdulillah har na ziyarci masallatansu a can, al'amura sun ƙara faɗi. To kuma yanzu da ake ta hanyar sadarwar nan, ana karɓar lazimi hatta ta waya. Akwai waɗanda suke karɓa da ƙasashe na Afirka ta Gabas, misalin su Tunisia, su ƙasar Mauritania da sauran dai ƙasashe. Saboda haka abubuwa sun ƙara faɗi na abin da ya shafi wannan ɓangaren. To sai mu dawo kan tura ɗalibai. Shi tura ɗalibai su je su yi karatu a waje, wannan tun lokacin Sheikh Nasir Kabara ya ba da gudunmawa ƙwarai wajen kafa wannan harsashi, domin ba za mu mance da akwai yayanmu Malam Muhammad Al-Awwal, wanda aka fi saninsa Malam Ɗan Yalwa, wanmu ne, wato ɗan da mahaifiyarsa da malam namu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sannan a cikin na farko farkon ɗaliban da malam ya tura su Azhar, suka je suka yi karatu a Jami'ar Azhar, wanda shi ya zo kuma ya zama mataimakinsa lokacin da yake principal a makarantar Aliya. To kaga an sa ɗan ba tun daga wannan lokaci. Wannan magana ce ta kimanin kusan sama da shekara 60 muke magana. To kuma bayan nan akwai su Dr. Shehu Kabara, wanda shi ma wato da isharar malam ya tafi ƙasar Sudan, shi ma a can ya yi digirinsa na biyu. To kuma alhamdulillah tun daga nan kuma da Allah ya kawo sai muka ci gaba da ɗorawa. Yanzu akwai wato ɗaliban da sun tafi waɗannan ƙasashe Yanzu a nan cikin gidan Ƙadiriya ma muna da su da dama wanda sun je Sudan da sun yi karatu. A cikinsu akwai wanda ya yi PhD ma akan lugar Larabci, tare da 'yan shekarunsa bai wuce shekara 26 ba, amma ya sami first class a lugar Larabci a PhD ɗinsa. To kuma bayan nan mun tuttura Misra, an tuttura zuwa ƙasar Masar. To kuma har Allah ya kawo dama da muka samu wata alaƙa da ƙasashe kamar su ƙasar Libya, ita ma mun tuttura kafin su faɗa cikin wannan matsalolin da suka samu kansu a ciki yanzu. Mun tura ɗalibai sun je nan. To kuma yanzu da Allah ya ba da alaƙa da ƙasashe irin su ƙasar Algeria da ƙasar Morocco. To yanzu a Algeria mun samu wata dama wadda a karon farko mun samu ɗalibi kimanin ɗalibi 60 a bana, wato sun samu dama su je su ƙaro karatu. Kashi na farko su ne wanda za su yi a digirin farko, mutum 30 a fannoni daban-daban. Wasu ma ba lalle ilimin addinin ko Larabci za su karanta ba, fannoni ne na ilimi na kowane ɓangare daga ɓangaren ilimai. Mutum 30 kuma za su yi abin da ya shafi digiri na biyu, wato masters digiri. A yanzu haka mun fara da wannan, wanda abin da muke da kyakkyawan fata shine wannan shekara da ta muka shiga cikinta, wato 1203, muna sa ran za mu samu ninkin abin da muka samu a wannan shekara da ta gabata in Allah ya yarda. Saboda haka a kowane fage na abin da ya shafi harkar ilimi da harkar tarbiyya, harkar haɗa kan al'umma akan ambaton Ubangiji, al'amura suna yi kyau ƙwarai da gaske ne yadda muke fata, kuma Allah ya ƙara ciyar da abin gaba fiye da yadda muke gani yanzu. Ai ƙwarai da gaske, domin a yanzu haka wanda suka tafi nan a kashin farko akwai waɗanda suna zuwa da aka gwada su aka ga wato suna da damar da za su iya yin fanni na Turanci, na English, sun ma canja musu, za su karatun English ɗin a fannin abin da ya shafi harkar Turanci. Sun je sun gwada sun ga cewa ba Arabic ɗin kaɗai za su iya yi ba. Saboda haka ba wai fanni na Arabic ne kaɗai ko Islamic studies za a yi ba, a'a, duk wanda yake da damar da in ya je sun ga cewa zai iya yin wani fannin da yake ba abin da ma ya je da shi aka yi ba, mun ba shi damar ya canja kuma ya ci gaba da shi. Abin da muke fata dai, duk abin da ake ce masa ilimi, mutanen mu su shiga kuma a sami rabon da za a iya samu a cikinsa cikin taimakon Ubangiji. Babban burina shine abubuwan nan da na faɗa guda uku. Buri na farko, in ga al'ummar musulmi sun san ilimin addinin Musulunci sani wanda ya kamata, kuma a san shi ta hanyar da za a amfani da mutum, mutum ma ya amfani kuma amfani da shi. Ba abin da yake buri na illa in ga makarantu sun wadata na addinin Musulunci wanda za a samu lafiyayyen ilimin addinin Musulunci wanda zai ƙunshi soyayya da ƙauna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ilimin da za a san shi, kai da ka san shi ka amfana, kuma waɗansu ma su amfana da shi. Sannan in ga al'ummar musulmi musamman matasa sun kusanci harkar ibada, don abubuwan nan guda biyu su ne babban riba ta duniya da lahira. In Allah ya taimake ka ya zama ka san ilimin addini, sannan kuma ka matsi harkar ibada, to za a samu gyaran zahiri da kuma gyaran baɗini. Idan muka samu 'ya'yan musulmi suka san wannan, to wannan shine abin da zai gyatta al'ummanmu, shine zai taimake mu akan mu haifar da al'umma ta gari wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ran alkiyama. Kullum ina faɗa cewa wannan hadisi na tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umam yawm al-qiyama. Annabi sallallahu alaihi yana cewa ku yi aure don ku hayayyafa, domin zan yi alfahari wa al'ummatai da kuran alkiyama. Kullum ina cewa a sani fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai alfahari da al'ummarsa a ran alkiyama. To a sani ba kowanne daga al'ummata zai alfahari da su ba. Idan a cikin wannan al'umma tamu ya zama mutane sun yarda sun bar 'ya'yansu sun zama babu tarbiyya, sun zama misali suna rayuwa kamar ta dabbobi, babu ilimin addini, babu tsarkake zuciya, an tafi an shiga waɗansu abubuwa daban, Ya zama an tashi da abin da ake cewa dabanci da rashin amfani a cikin mujtama, a cikin al'umma. To wannan 'ya'yan da suka tashi a wannan yanayin, Annabi ba zai alfahari da su ba. Manzo Allah ba zai alfahari da kowa al'ummarsa ba sai al'ummar da take tagari, wadda ta bi tarbiyyarsa, ta bi koyarwarsa, ta bi shiryarwarsa, ta san ilimin addininta, ta san girman annabinta, ta san girman mahaliccinta. Irin wannan al'umma nake so mu ga mun samar, wanda su ne waɗanda za zama abin alfahari ga ƙasarmu da kuma al'ummarmu baki ɗaya. Wannan shine babban burina, wato in ga 'ya'yan musulmi sun zama musulmi masu shiryawa, masu yaɗa shiriya da tarbiyya ta gari. Saƙon da nake da shi shine wato ga 'yan Najeriya, 'yan uwana 'yan Najeriya. Wato mun yi sa'a babba. Ƙasarmu Najeriya, ni dai zan iya cewa ban san wata ƙasa wadda ta yi sa'a a ƙasashen duniya gaba ɗaya irin Najeriya ba. Ni dai a sani na, ban san wata ƙasar da ta yi sa'a Allah ya bata wato baye-baye na alkhairi irin Najeriya ba. Dalili na kuwa, Najeriya duk abin da za a ce wani abu ne na arziki wanda ƙasa take ɗaukaka da shi, ƙasa take zama abin alfahari da shi, Allah ya ba wa Najeriya. Ka ga misali, abin da ake takama da shi a yau dai bai wuce fetur ba. Muna daga cikin ƙasashen da Allah ya ba mu fetur ɗin nan, fetur kuma wanda yake a daraja ta farko. Sannan ma'adanai, irin abubuwan da ake amfani da su wajen ciyar da ƙasa gaba. A Kano akwai su, sauran jihohi na Najeriya birjik akwai su, zinariyan nan, gold, ga su nan akwai su, azurfa akwai su, duk abin da ake nema ƙasa ta samu ƙwaya ɗaya ta ɗaukaka da shi, Allah ya ba Najeriya. Ruwa Allah ya ba da shi, da irinsu irinsu ba su da iyaka. Sannan Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya. Ba mu san wani abu na alkawarith ɗabi'iyya ba, irin musibin nan da za a ce irin ambaliyar ruwa wadda ta tashi gari, ko a ce irin aman wuta da duwatsu suke yi, ko a ce irin wato musibu da ake jarraba ƙasashe da su yau da kullum, aman wuta, ambaliyar ruwa, sanyi kamar kankara a toshe maka, kamar da yake faruwa a Amerika, waɗansu jihohi a irin 'yan kwanakin nan da muka fito daga cikinsu. Duk wani abu da za a ce wani bala'i ne ko girgizar ƙasa, Allah bai bamu ba. Muna zaune lafiya, ƙasa mai ni'ima, ga noma, ƙasar noma, ga komai. Amma abin da muka rasa wato shine tsarin shugabanci na gari da 'yan ƙasa na gari. Wannan shine babban abin da wato yake damuna a wannan ƙasa. To ga yanayin zaɓe ya taho. Don haka wato mu sa tunaninmu mu 'yan Najeriya, mu ga ya za mu yi mu fita daga wannan ƙangi wanda muke fama da shi, rashin kyawun shugabanci. Sai mun yi abubuwa da dama. Wato na farko, mu sanya ƙana'a, wato isuwa da abin da Allah ya bamu. Mu ɗauke kwaɗayi daga cikin zukatanmu, mu sa kishin ƙasa a cikin zukatanmu, mu ɗauka cewa muna son, mun niyyaci cewa muna son mu ga ƙasarmu ta shiga layi na ƙasashe ma'abota ci gaba, ƙasashe ma'abota arziki, ma'abota wato sutura da kuma rufin asiri. Mu sa wannan a ranmu. Saboda haka mu yi tunanin shugabanni na gari wanda muke kyakkyawan zaton za su ɗora ƙasarmu a kan wannan gwadaban da zai kai mu zuwa samun wannan manufar da muke fata. Kada mu mai da hankalinmu akan kwaɗayi da son abin duniya ya ja mu akan wato mu ci gaba da zama a halin da muke ciki a yanzu. Mu yi tunanin yaya za mu yi mu samu shugabanni na gari wanda za su fidda mu daga irin yanayin da muke kuka da shi a kowane lokaci. Sannan kuma mu saka Allah a gaba. Abin da Allah yake so subhanahu wata'ala, in ka samu kanka a cikin halin takura, to na farko ka gyara kuskurenka, sannan ka koma zuwa gare shi. Idan aka samu biyun nan, to za mu samu maganin abin da muke kuka da shi. Mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Tunanin cewa matsalolin ƙasarmu wane ne, ko wane, ko wane, ko wane, mu manta da Allah, to wannan yana cikin matsalarmu. Duk sanda za ka ce da Ubangiji subhanahu wata'ala Bala'in da shi jarrabe ka da shi, sannan kana tunanin cewa wane ne 100% zai maka maganin wannan abun, to sai ya gwada maka iyakarka. Allah zai baka da wanan nan, ya zo wane ne ya kase maka komai. Amma idan ka aminta da Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka yadda a zuciyarka cewa Allah yana da ikon da zai maka duk abin da kake ganin ba mai yiwuwa ba ne, ba abin da zai gajiyar da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. In ka yadda da wannan, sannan kuma a niyyarka ka ɗauki ne cewa lallai da gaske gyaran kake so, alkhairin kake so, kuma niyya ta tabbata, aiki ya tabbata, sannan a koma ga Allah, to sai a ga gyara ya tabbata. Saboda haka mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, mu ilimtar da kanmu, mu zauna mu nazari, mu duba waɗanda za su zama alkhairi a ƙasarmu, wato mu sa su a gaba. Mu yi kyakkyawan fata, mu yi kyakkyawar addu'a kan cewa Allah ya canja yanayin da ƙasarmu take ciki, ya mayar da mu zuwa kyakkyawan yanayi. Irin abin da muke gani ɗin nan a ƙasashen duniya yana ba mu sha'awa. Allah ya dawo da shi zuwa ƙasarmu. Babu abin da ya gagari Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Kuma musamman mu yi dabara mu dinga tawassuli da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, mu dinga sa shi a gaba. Wato duk sanda muka zauna mu yi addu'a, Allah dan girman annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka dubi wannan ƙasar tamu Najeriya, Allah ka ba mu shugabanci na gari. Irin abubuwan da muke fama da shi, da muke kuka da shi yau da gobe da jiya, Allah ka kawo ƙarshensa, Allah ka yaye mana shi, ka ba mu shugabanci na gari. Muna kama kafa da girman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa nace mu dinga kama kafa da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan wannan? Saboda shi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shine wata halitta ta Ubangiji wanda Allah ya tanaje shi dan ya maganin matsala. Duk wata matsala in ka kara ta, ka miƙa mata Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, Allah zai maganinta. Yanzu misali, zan ba mu misali. Duk inda matsala take, duk inda matsala take ta rayuwar wannan, ta wannan 'yar duniyar dai da ba wata abu, wani abu a gurin Ubangiji ba. Duk inda matsala take, ai bata kai ta alƙiyama ba. Alƙiyama ce sarauniyar matsala. Ita ce wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake sifanta ta cewa ita ce adha wa amar. Ta fi komai maƙaƙi, ta fi komai wato bala'i da musiba. Mutane za su haɗu, idan sun haɗu nan, wato bala'i da musiba ta kewaye al'umma, a rasa mafita, a rasa ina ne za a samu saisaitawa. Amma a ƙarshe, wane ne yake kawo ƙarshen wannan bala'in? Idan annabawa, wato al'ummar musulmi sun je gaban sun ce, "Muna neman ku cece mu, kuna ganin halin da muke ciki." Annabawan nan, kamar da wani hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari, cewa annabawan nan idan sun haɗu za su aje gurinsu, za a je. In an je gurinsu, a fara ta kan Annabi Adamu, zai ce a'a, shi ma ta kansa yake, a tafi gurin wato Sayyidina Nuhu alaihi salatu wasalam, shi ma ya ce nafsi nafsi, ya ce a tafi gurin ɗan uwansa Sayyidina Ibrahim, shi ma ya ce nafsi nafsi, shi ma ya ce a ƙarshe a tafi gurin ɗan uwansa Annabi Musa, a je, ce shi ma ta kansa yake, shi ma ya ce a je gurin Annabi Isa. Da an je gurin Annabi Isa zai ce shi ma ta kansa yake. Kowa zai faɗi uzurin da zai ce yana jin tsoron ba zai iya tsayawa gaban Ubangiji a wannan ranar ba, saboda wannan abin da yake tsoron kada Allah ya taso masa da wannan kes ɗin. Amma ƙarshe Annabi Isa zai ce, "Alaikum bi Muhammadin, ku tafi gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Da an zo gurinsa, shi bai da wani uzurin da zai ce yau yana jin tsoron wani abu tsakaninsa da Allah. Abin da zai ce, "Ana laha, ana laha, ana laha." Ta kan ana laha ɗin nan zai fuskanci Ubangiji, Allah zai warware matsalar alƙiyama a wannan lokaci. 'Yan wuta su tafi wuta, aljanna su tafi aljanna. To wanda Allah ya tanaje shi ya zama zai warware matsalar lahira, meye kuma matsalar duniya a gabansa? Mecece duniyar? Duniyar da ba wani abu ce ba a gurin Ubangiji. Allah yana cewa idan da Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inda duniya ta kai wani, tana da kima gurin Allah, tana da wata martaba gurin Ubangiji, da ba zai shayar da kafiri misalin fuka-fukin sauro na ni'ima a cikinta ba. Ba komai bace gurin Allah. Saboda haka wanda ya zama shine mabuɗin samun rahama da yaye matsalar lahira, to in ka sa shi a gaba a cikin yaye matsalar wata ƙasa mai suna Najeriya, me Najeriya wurin Ubangiji? Cikin ɗan lokaci ƙanƙani za mu ga abin mamaki. Saboda kullum addu'a ta, Allah ya dubi ƙasarmu Najeriya, Allah ya yaye matsalolin ƙasarmu Najeriya, Allah, muna kama kafa da girman annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka warware matsalar mu, Allah ka warware matsalar mu, Allah ka taimaki ƙasar mu. Allah ka sa wannan zaɓe da ake shirin yin sa, Allah ka sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Allah ka danka wannan ƙasa ga waɗanda za su ji kanmu, za su tunani akan abin da zai zama warware matsalolin wannan ƙasa tamu. Ka dawo da wannan ƙasa tamu irin yadda muke ganin ƙasashe da muke sha'awar su, irin su daulolin Imarat ɗin nan, irin su daulolin Qatar ɗin nan, irin su daulolin da suka ci gaba, adalci ya gama kowa cikin wannan ƙasa. Allah ka sa ƙasar mu ta wuce waɗannan ƙasashe. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.